Akwai abin da zai shiga min rai ya riƙe min zuciya kamar kuɗi, sai ke da kika zo ta biyu.
Har yanzu dama ban fi kuɗi a gurinka ba?
Abin da idan ba ka da shi sai a kalle ka haka.
Alright. Love you.
Duk yawan samarinki ki kasa kamo guda ɗaya wanda za a ɗaura miki aure da shi.
Da kin zo da magana aure sai kiga suna tashi fur, sai ka ce tsuntsaye.
Su maza haka suke, yadda kika san tsuntsaye da sun zo caccaka, idan kika yi yunƙurin cewa bari ki kama guda ɗaya ki samu nanya, sai su tashi.
Ni haka suka yi min.
An yi bakon hanshakin mai kuɗi. Ga na shigowa.
Bismillah! Sauri!
Wani assurance za ku bani cewa za mu wuce da mu da kayan mu lafiya, babu wata matsala?
Sun ce sai fa miliyan 10.
Za a ba da miliyan 12. Amma ba na buƙatar matsala.
Wannan kaya zai wuce cikin kwanciyar hankali.
Wannan kamar Zuli nake gani a nan.
Madinan dan Gwambo.
Faɗi ki ƙara. Dama ke kina duniyan nan?
Ai dole ki ce ina duniya tunda kika haƙi kuɗin dan uwana kika yi wa kanki cikin ina ya ganki. Me zan gani, dama tare kuke?
Koda ita munafuka bata gaya miki tare muke ba?
Ina za ta gaya min ya dan Gwambo ga soyayya ta yi daɗi.
Wannan wani irin rashin mutunci ne ya dan Gwambo?
Allah ki kira ƴan uwana a cece ni ko?
To in jira ki kenan?
Ka jira ni kuma sai ka ce wata jaririya.
A'a, Alhaji ya ce in kula da ke, kan na bari ki je ko ina.
Ba na son dogon magana. Shin kana ƙaunata har yanzu kamar yadda kake ƙaunata tun da?
Ina son ki kuma ba zan taɓa son wata ƴa kamar yadda nake son ki a cikin zuciyata ba.
In dai har dai na samu tabbacin cewa za ka rabu da Azima, ni ma ko zan fito daga gidan Alhaji domin mu yi aure.
Da gaske?
Dan Allah ka tashi ka tafi, ga taska nan, dan Allah isa.
Amina, na ga wata mota ne kamar na AS.
ES kuma?
Sun yi kyau sosai.
Yau wato.
Amma ka san mene? Da za mu sake da za su fi wa'annan kyau.
To shikenan, kawai bari in sake mana wasu.
Ɗaukan.
Kin san da yake hannuna iya tsayawa.